Wakilai suka yi zama, aka fidda masu kula da kowane ɓangare, a ciki har da Harisawa. Sai aka je aka faɗa ma Sayyid. Sai Sayyid ya ce, ni ban san wani lokaci aka ƙwace Harisawa daga gare ni ba, ni ne shugaban Harisawa. Yau idan muka duba shekara 20 waƙiyar Abacha, Harisawa na dutse a gidan Sayyid. Duk rantsi duk yunwa ba taɓa waye gari ba Harisawa ba. Akwai lokacin da malam ya tafi ziyara zuwa haramin Ma'asumai, shi da Malam Muktar Sahabi. A duk addu'o'in Sayyid da alƙunutinsu sai ya ambaci Harisawa, yana mai cewa, ya Allah, ga Harisawa na nan, ka ci ka biya musu buƙatocinsu. Ga Harisawa na nan, ka biya musu buƙatocinsu. Sai Allama Zakzaky Hafizahullah yana cewa, Harisawa, mu zamanto kamar karan Ashabul Kahfi, ana korar muna ƙara nutsuwa. Wannan kaɗan daga cikin bayanin da Sheikh Malam Zakzaki ya yi akan Harisawa. A taƙaice dai mu ne 'ya'yan Harisawa, waɗanda aka fi sani da Abana'ul Huras, wanda muke sa tsammanin nan gaba mu kasance Harisawa. Ya kuka ga idan mun kasance Harisawa, 'ya'yanmu su zamanto Harisawa, su ma haka. Kun ga kenan ba ranar da za a daina aikin Harisawa. Su ne kaf cikin harkar nan waɗanda aka ba littafi, wato jagoran Haris. Su ne waɗanda aka ba nizamin kula da wannan harkar. A ƙarshe dai ina ƙara kira da 'ya'yan Harisa da mu dage mu bi 'ya'yanmu. Sai Alama Zakzaki Hafizahullah yana cewa 'ya'yanmu jarinmu. To mu yi ƙoƙari mu kasance jarin 'ya'yanmu. Wa sallallahu ala Muhammadu wa alihi baiti ya tayyibin tahirin.